Barka da wannan lokaci, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Yau kwana 27 da ƙasar America da Israel suka kai wa ƙasar Iran hari. Tun wannan ranar kuma Iran kuma ta ci gaba tana mai da martani, tana jefa missiles yana shiga cikin ƙasar Israel, yana shiga cikin ƙasar wato Larabawa da Musulman da ke Middle East, inda Iran ta ce wai America tana da bases wannan wuraren da. Za mu explain, mu decode maganan da yake akwai shi current. Yau da muke magana kuma, shugaban ƙasar America ya mika ma ƙasar Iran wani takarda. Wannan takardan kuma ya aje wato request, wato demands, ababa guda guda 15. Ya ce Iran ta mika wuya ta yadda da wannan. In ta yadda da ababa guda 15n, washi da Israel za su bar kamata hari, za su daina wannan fada, a bari a ci gaba da sauran rayuwa. Iran kuma ta mai da wani martani mai zafi game da wannan takardar nan da ya tura aka kawo mata. Yanzu yanzu na Fuad Umar zan break things down. Ka kira abokan arziki ka gaya musu na yi sallama, yanzu za su ma. Let's go. Duniya gaba dai, Ubangiji ba kowa zaman lafiya, musamman ɓangaren duniyan da ake rashin zaman lafiya a ta unguwan Middle East, inda abin ya yi zafi kuma sosai, ƙasar Iran da kuma Lebanon. Wato ƙasar America da Israel yau kwana 27 da suka kai wannan hari. Mutanen duniya an gaji da wannan fada. Ana masa ma Donald Trump cikin ƙasar America ya samu yadda zai yi a bar wannan fadan. Shi kuma Donald ya ce wai yanda za a yi ne abu ne mai sauƙi, ababa 15 yake bukatan wurin Iran. In ta yadda da wannan ababen, shi kenan ya daina kai mata hari. Amma wurin ba ta yadda ba, zai ci gaba ya kai mata harin da ya fi wannan ma zafi, mai zafi. Iran kuma ta stand firm, ta ce sam, ita kuma tana da demand da take da shi. Ta mai da martani, ta ce America kuma ta tanka, in ba ta yarda da nata ba, a ci gaba da wannan fada, in ji Iran. Ƙasashen Larabawa da Musulman da ke cikin Middle East, Saudi Arabia, wato Qatar, UAE da su Oman da su Kuwait da sauransu, sun yi wani magana suka ce wai wannan yarjejeniyar kara manta da su. Domin Muhammad bin Salman, akwai labarin da ya nuna ya yi ma Donald Trump magana, ya nuna irin Iranin da suke so ta dawo. Ya yi magana wurin nan na fafa saurin mu explain abin da kyau. Domin wannan magana akwai maganganu da yake suna da muhimmanci sosai cikin wannan presentation on Qibla FM. Cikin demanding da Donald Trump ya yi kama wato Mujtaba Khamenei da kuma sojojin shi ko manyan Iran. Na farko, wai Iran ta yadda kaman wannan uranium da take amfani da shi koko take enrich na nuclear program nan, wai ta kulle wannan ƙofar nan gaba dai, ta kulle wannan uranium nan, kata enrich sabon uranium, kata enrich kuma, ta kulle wannan ƙofar nan. Banda wannan kuma, Donald Trump wai Iran ta ba ta wannan filayen nuclear research ko program nan da ta bubude cikin ƙasar Iran, inda take shirye wannan wato technology ko wannan uranium da wannan gine-gine na nuclear, wai ta dismantle su dukkan su, ta rusa su, ta mai da su kasa, ta bata su. Sannan ya ci gaba kuma ya ce Iran ta kuma yadda kuma kaman wannan wato makamai da take shishiryawa, wanda yake ta yi amfani da su cikin wannan yaki, wanda take halbawa ke shiga cikin ƙasashe daban-daban, cikin su ƙasar Israel, wai Iran ta babbata wannan makaman nan, ta yi wannan alkawali ta babbata shi. In ba ta babbata duka ba, to ta sa musu limit, bi ma'ana a sawo inda zai yi tafi ya tafi, kar ya kai wannan wuraren nan. Ma'anar maganan da yake faɗi wa kenan. Bi ma'ana wani abu ne da yake in an zo wurin nan yana so Iran ta jefa cikin ko'ina cikin ƙasarta, amma ta limitin shi kar ya kai gwaje nisa kamar yadda ta nuna tana ta kai cikin wannan yaƙin da ake yin ga. Donald Trump ya ci gaba ya ce Iran kuma ta yadda kamar wannan mutanen nan ko wasu kungiyoyi da take taimaka ma take taimaka wa ɓangaren duniya daban-daban, lungu-lungu, kamar su Lebanon tana da wanda take ba su taimako, kamar Yemen tana da wanda take ba su taimako, da cikin Iraq tana da wanda take ba su taimako, wurare daban-daban. In ji wato Donald Trump, wai ta yanke wannan taimakon nan, ta bari, ta bar ba su wannan taimako na wato makamai da kuma training, domin in ta yi wannan kuma a ganin shi yana kawo fitina cikin duniya, sai ya kamata Iran ta yadda kamar za ta yanke wannan groups nan duka da wanda suke cikin Gaza. Ta yadda da wannan. Sannan ta yadda da wannan kuma, ya ce wannan Strait of Hormuz, kofan nan da ake shiga, jiragen ruwan nan mai ke shiga su fita, wai Iran ta janye, ta buɗe wurin nan, ta make sure kuma kaman ba ta selective, ba ta ce kai kaya ka shiga, kai ba ka shiga, kowai shiga ya fito freely, in ji Donald Trump. Ina cikin abin da ya demand. Cikin abin da ya gaya musu kuma, wai ƙasar Iran kuma ta yadda kaman ba za ta mai da kanta kaman kasan soja ba ne. Activities da take cikin a bar yin komi soja-soja cikin ƙasar nan, ta yarda da wannan. Sannan ya ci gaba kuma ya ce mata wai ta yadda kuma kamar kowane lokaci za ta tura mata mutanen da za su ta zuwa cikin ƙasar Iran suna leke-leke lungu-lungu su tabbatar Iran tana bin kan wannan tsari da aka shimfida mata ta bi. Wai ta yadda da wannan. To haka ya zo har ta ƙarshen ya ce in Iran ta yi wannan ababen nan, to ba shakka shi kuma a matsayin shi na shugaban ƙasar America wanda yake ya sa mata sanction da ke fitinanta duniya wurin kasuwanci da kuma wurin wato yadda take samun amfani wasu technology ke shigowa, sanction nan da ya sa mata ya janye, ya lift wannan sanction nan. Kuɗaɗen Iranin da yake an tattare su, an kukulle su bankunan duniya daban-daban, manya-manyan banks, wato billions of US dollars, an buɗe wannan kuɗaɗen a miko musu kudinsu. Ya ce in suka yi wannan kuma za su yi aiki tare da Iran kuma su mai a normalize relations nan tsakanin Iran da kuma America, a mana a normalize, domin yanzu na kan ga tun 1979 babu wani relations tsakanin wanga ƙasashe guda biyu. Amma in suka yi wannan ababen da yake buƙata duka, za a kai inda yake za su normalize wannan relations nan, bi ma'ana an buɗe ofisin jakadiyanci na America daga Tehran, a buɗe kuma na Iran kuma daga America. Yana cikin abin da yake haka normalize relations ake yi. To wannan ɓangare kenan. Ƙasar Iran da suka zauna da manyan su da generals suka duba, aka kai kuma ma shugaban ƙasar na yanzu wanda ya kan shi Ayatollah wato Mujtaba Khamenei, da suka duba abin da shi su kuma suka ƙauna, suka mika wani takarda kuma suka ce a ba Donald Trump. Suka mika takarda da su kuma abin da suke buƙata, suka ce a kai mishi, domin su kuma suna da manya kuma suna da interest nasu. Na farko suka ce wai Donald Trump cikin abin da shi kuma ya kamata ya yadda da shi sannan su yadda bar wannan fadan, wai na farko ya yadda kamar suna da right kuma za su ci gaba da mai nuclear program su nan, amma sun yi alkawali za su yi shi ne kamar yadda magana yake tun farko, civilian ne, ba za su yi shi ne domin su shirya makamai na bama-bamai nuclear ba. Wai ba shi ba ne ya in ji proposal Iran na farko, wai wannan na yarda da wannan kamar za su ci gaba da nuclear program nan. Sannan kuma na biyu suka ce wannan maganan da ya ce su bata filayen wannan nuclear research nan, wai ya yarda kamar ba za su bata shi ba, sun keeping shi intact inda yake da abin da yake sun gina shi su yi da shi, sun ci gaba su yi wurin nan. Yarda da wannan. Na uku suka ce Donald Trump ya kamata ya yarda kuma kaman wato makamai na missiles da suke da shi ba za su bata shi ba, za su keep shi yanda yake, kuma drones da suke da shi kuma wanda suke amfani da shi cikin wannan fadanga yana cikin makamai na kare kasanta, ba za ta sake su koko ta daina yi ba. Ya yarda da wannan, za su keep shi yanda yake.
Wurin nan ba su show wani willingness kamar za su rage tsawon shi kare kai Israel ko kare kai wasu ƙasashe ba. Wai yadda kamar yadda suke da za su maintain shi haka nan, missiles da kuma drones. Ya ci gaba kuma ya ce, in je ma suka ce wai wannan influencing nan, wannan maganan da shi Donald ya ce ta daina taimaka ma wasu kungiyoyi ko abokananta cikin Middle East da ɓangaren duniya, Iran ta ce wai wannan nan ba adalci ba ne, za ta ci gaba ta taimaka musu domin kowane kasa yana da wanda yake taimaka mawa domin mai domin interestin shi. In ka ga wannan yana cikin interestin ka, za ka taimaka abin ya ƙarfi. In ka gan ba shi cikin interestin ka, kana ƙoƙari abin ya faɗi. Ya ce, in ji Iran ta ce wai America da Donald Trump su yadda kamar za su ci gaba su taimaka ma waɗanda suke share interest na Iran. Sannan kuma maganan da ya ce wai su buɗe Strait of Hormuz ko wai shiga ciki, bi ma'ana a yi wurin na neutral, kare a ce kamar su ne za su ce wani shiga, wani kaka shiga, ko wani abu ya tashi su ce kamar za su zo su kulle wurin ko su kawo wani limitation wurin da. Iran ta ce wannan nan yana nan ta kofanta kuma tana da leverage, za ta maintain wannan leverage nan. Duk lokacin da za a cutar da ita, yana cikin leverage na za ta yi amfani da shi. Yana cikin abin da ta ce shi Donald ya kamata ya yarda da wannan. Sannan kuma inda shi Donald ya ce wai Iran kata mai da kasanta shanin soja-soja, ta wato reduce wannan shanin soja-sojan nan. Iran ta ce wai ba wanda zai sa mata limit yanda za ta yi da sojoji ko kusarin kasanta domin ta ba kasanta tsaro. Wai wannan nan babu adadi, babu limit, kowane abin da yake ta tagan daidai ne za ta yi, kuma shi kuma yadda da wannan. In yi yadda, yana cikin abin da zai kawo zaman lafiya. Sannan kuma inda ya ce ta yadda kowane lokaci a ta shigowa ana mata leke-leke da sauransu, Iran wai ba ta yadda ta doki wannan ƙarfi wanda yake ita da kasanta, ita da wato dokokinta, a sa mata wani abu wuyanta waya ce wasu za su fito waje su ta zuwa suna leke-leke, kamar wato wurin Iran wai za su zo su gaya musu ku yi kaza ka ku yi kaza kenan. Iran kuma ta ce ba za ta yarda da wannan control ba, wai duk abin da zai fito waje ya zama mata dole ta yi ko a ce dole kaki yi, wai wannan kuma ba ta yarda da wannan ba. Sa'an nan kuma shi Donald ya yi zance ya lift sanctions kan Iran inda ta bi wannan pointing da yake ya highlight. Iran kuma ta ce wai ba batun sanction kawai ba ne, ya kuma yadda kaman wannan barnan da shi da Israel suka yi cikin ƙasar Iran zai biya compensation, zai biya kuɗi domin a gyara wannan gine-ginen mutanen da suka bata da wani sauran barnan da suka yi. Wai ya kamata su yi wannan. Sa'an nan kuma Iran ta ce shi Donald Trump kuma ya yadda kamar ita kuma tana cikin waɗanda ya kamata a ji da su cikin wannan Middle East nan. Bi ma'ana regional power kenan. Kari ya samani kamar zai kara mata gwiwa, domin in aka zo ana neman waɗanda za su fada a ji a ce ba Iran ciki, wai yadda kamar tana ciki kuma a bata wannan recognition kamar ita kuma regional power ne. Wani ya yarda da wannan, to shi kenan, da shi da su sun samu wato a yarjejeniya a bar wannan yaki. Shi yasa in ka duba pointin da Donald ya mika musu da kuma yanda kuma su suka mai da martani da abin da suke buƙata, yana nuna maka karara kaman wannan fada in ba hankali ba an ci gaba ana ji, sai dai su bangarori guda biyun su gamu gefe ko su gamu sakiya danci. In ba sun gamu sakiya ba, to za a ci gaba da yi. Shi Donald kuma gaskiya yana so ya bar yaƙin ya fita ciki domin abin ya wuce inda yake samani, amma yana kuma ƙoƙari in Iran ta yi wani sakaci, ya mata wani barnan da zai samu abin da ta ki bashi cikin wannan list ne, ce ya samo wasu. To wannan lokacin ne shi zo da wannan gida ya ce ya score victory yana ciki. Shine wannan Strait of Hormuz.
Inda mu da ke shi yau ba wani matsala daga Strait of Hormuz, da shi kenan Donald ya ce kaman ya gama abin da ya kai shi wurin nan, ko da yake ababen da ya ce ya je neman nan za mu ce bai samu ba, amma zai ce ya samo abin da yake so, domin me? Ya je yaki kuma kasuwan duniya ba ta samu matsala ba. Amma wannan Strait of Hormuz shi ta choke kasuwan duniya, market ya samu matsala, kuɗin mai, kuɗin abinci, gashi nan fertilizer na gona duka ya hau. Ta wannan kuma ya kama shi matsala, domin cikin ƙasar mu America, example, an kai lokacin wato da za a yi noma ko a yi shuke-shuke, lokacin ya kai, fertilizer ya kawo ma wato manoma matsala, kuma bezin shi kuma manoma na da yawa. Ta wannan duka yana cikin abin da yake gudu kari lokacin ya kai ya zo kara mishi ma nauyi wurin shanin siyasa. To su kuma Iran kuma sun san da wannan baban duka, shi yasa suke matsewa wato Strait of Hormuz nan ya choke mishi basin shi da kuma marketing duniya, ya so shi ya bar wannan yaƙin nan da kanshi kuma ba da ya samu abin da yake so ba. To shi kuma Donald abin da yake tsoro ne a fahimtar mu nan Cable FM shine in ya bar Strait of Hormuz, in ba yi wani yarjejeniya ba, to wannan ya zama long term ne matsala ma Middle East, bi na Iran ta karɓi jagorancin wannan Strait of Hormuz na kenan permanent. Ta wurin nan ne su Muhammad bin Salman suke da matsala, wurin nan ne Qatar ke da matsala, wurin nan ne su Oman, su Kuwait da ƙasashen Larabawan da ke wurin nan suke da matsala. UAE ta kasa sun ce wai wannan proposal da Donald ya kai, suna gama Donald Trump kamar suna nan kuma a zo a nemi shawararsu, su kuma su wurin suke, wurin kasashensu suke. In an gama wannan yaki, shi da Israel sun koma, amma su ƙasashen wurin za su zauna kenan. In za a yi wani yarjejeniya, ba za a ce za a yi shi tsakanin America da kuma wato Iran kawai ba ne, wai a zo a ji da su. Cikin abin da shi Muhammad bin Salman yake demand ta kasa yake wannan magana da shi da su UAE, suka gama Donald wai ba su so wannan fadanga, ba su so wannan fadanga. Fadan kuma ya zo kuma yana fitinan kasuwanci da kuma shanin tsaro na kasashensu da kuma region nan. Amma abin da shi Muhammad bin Salman da su Qatar da su Oman da su UAE suka fi tsoro shine me? Shine a ce an wani yarjejeniya an bar wannan yaƙin ga, amma Iran tana riƙe da ire wannan makamai da karfinta wanda ta jefo wannan missiles ya shigo kasashensu. Suna tsoro a ce kamar in an gama, Iran tana da wannan ƙarfi, ko da wata rana wan tashi fada za ta yi the same thing. Tsoron da suke yi kenan. Shi yasa ta kasa suna masa ma Donald Trump kamar ya make sure kamar in za a wani yarjejeniya, kare a saya kan batun nuclear program nan kawai, a masa ma Iran kan wannan missiles ta nan wanda ke shigowar Riyadh, wanda ke shigowa su Doha da sauransu, Abu Dhabi, wanda ke kai wannan ƙasashen su, wai a duba yadda za a yi a limiting shi, domin wata rana wani abu ya tashi kare a zo a yi wannan zama na yonga kuma, domin wannan yaƙin ya buɗe musu idanu, ya ba su kuma alama sun gan karara kamar Iran za ta yi wannan abin kuma ta yi kuma haka nan kuma ne a ganin su ta riƙa wannan makamai wata rana za ta yi. Kenan yanzu wannan ya kara ma Donald Trump aiki, domin yanzu in zai bar wannan wurin nan, abin da shi ita ƙasar Israel take so na farko shine batun nuclear program a bata shi. In an bata wannan, ita kuma ta samu nata. To shega na wato ƙasashen Musulmai da Larabawan kuma suka ce missile program nan Israel na da wannan kuma a matsalan, amma ta fi masawa ta wurin nuclear program nan, ta fi masa wurin. Amma kan batun wannan missiles ga da ya zo, gaskiya zai bari wannan abin ya yi difficult a samu wani yarjejeniya, zai difficult, domin ita ƙasar Iran kuma abin da take kallo ne shine me? Shine wannan yaƙin ga ya nuna mai ta kuma kaman inda ba ta da makamai da zai shiga wasu wurare da take shiga da shi, da kenan da aka kawo wannan yaki za a gama da ita kuma ba ta da leverage, ba ta da abin da za ta yi, balantana a ce bari a ji ta kuma kukanta kukarinta. Ita kuma inda take kallo abin kenan, inda take kallo kenan.
Su kuma sauran ƙasashen suna cewa kaman duk da cewa kaman suna da bases na America wurin nan, wannan bai ba Iran dama ta jefa musu wannan hare-hare na makaman yaki da ke shigo wurinsu ba. Suna gan kamar wannan duka Iran ta je too far a ganinsu. Iran kuma ta ce kai, ba wani ta je nisa, wai duka yana cikin tsari na interest ta, kuma bases nan suna wurin nan, ba karya take yi ba, in ji ta. Shi sa kenan yanzu going forward, wannan yarjejeniyan, in dai za a samu wani abin da zai bar a bar wannan fadanga, to in aka ce za a jira shi an samu kowa ya yarda da junan shi 100% to wannan yaki za a ci gaba a yi kuma ya kara zafi. Domin shi Donald Trump, kamar da na ga muku, ya yi wani sanyi yake nuna kamar yana neman a samu yarjejeniya bar fadan nan. Wannan lokacin na gaya muku Benjamin Netanyahu da Israel su sun kara zafi, sun kara sa abin ya yi zafi, domin me? Suna tsoro kar ya zo ya ce kamar ya bar fadan na ya bar su kadi ciki. Shi tun wannan ranar da na ce muku Netanyahu ya sauri sauri yana ta kai hare-haren nan, to haka kuma ya faru, yana ta kaiwa da zafi-zafi, domin me? Just in case in Donald ya daga hannu, shi kuma ya ce kaman a ai gashi na yayi barna sosai. Shi kuma shi sai yana matsawa wuraren da yake, according to labaran da yake ba shi cikin shanin sojoji duka yana tabawa. To wannan kuma duka za a ce yana cikin wannan desperation na. Shi yasa abin da ake fata duniya shine me? A yi ƙoƙari a samu wani yarjejeniya, ba an ce an yarda da juna 100% ba, amma wani yarjejeniyan da za a ce a bar fadan nan a kaman kwana 3, ya so a zo a zauna a yi magana. Bayan kwana 3 in ba samu mafita ba, to an ya ci gaba da abin da ake so a yi. Amma kila bayan kwana 3 nan a samu wani yarjejeniya kan wasu point guda uku ko huɗu, to kenan an samu a step forward. Sha kara kuma kwana 3, haka nan ne kafin sati ɗaya an samu bakin zare, an bar yaƙin nan. Amma irin wannan approach da Donald Trump ya ce ta yarda da wannan 15 points nan duka, wani abu ne da yake in dai kan shi za tsaya sha ce wannan yaki ba za a bari ba, shi dai abin da zai biyo da ba mu sani ba ya faru. Amma in aka ce wai ta yarda da shi Iran 100%, ita kuma tana gan kaman in effect system ta na an ce ta warware shi kenan, ta bata shi, su zo da wani tafiya daban cikin Iran nan, inda wannan sojoji na Revolutionary Guard nan suka ce revolution da suka yi nan ba shi ne manufa ba. Manufan revolution nan yana cin karo da ababa da dama da shi Donald Trump ya bukace su yi, wanda suka yi suna gan kamar shi kenan sun ba ta aikinsu. Shi yasa duniya ana kallo me Donald zai yi, me Iran za ta yi, za su samu wani yarjejeniya su bari ko dai a'a. Donald abin da ya faɗa ya ce in ba su yarda ba zai kawo da wani, zai zo da wasu makamai daban-daban daban wanda bai yi amfani da su ba, masu zafi, masu muni, ya jefa ma Iran. Zai yi wannan ne ko dai wannan duka yana cikin barazana? Duniya ana kallo, ana fata kuma zaman lafiya. Ubangiji ya ba duniya wato zaman lafiya, addu'an da muke yi kenan. Ba da jima ba mun dawo mu kawo muku more presentation da kuma episode na wannan shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained on Cable FM. Suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum